Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ba na jin daɗin yadda wasu ke cewa mahaifina Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Fitaccen jarumin fina-finan Hausa kuma sarki a Kannywood, wato Ali Nuhu, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda waɗansu ke cewa mahaifinsa Allah ya ƙara nauyin ƙasa, kasancewar ya mutu ba a musulmi ba. Kamar yadda gidan wata jarida mai suna New Africa Hausa ta wallafa a shafinta na Facebook kwanaki kaɗan bayan rasuwar mahaifin jarumin. Ba na jin daɗin yadda wasu ke cewa mahaifina Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. Mahaifina mutumin kirki ne, na yi ƙoƙarin ya musulunta, Allah bai yi ba, ga shi na rasa shi, cewar jarumi Ali Nuhu. Amma binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa wannan maganar ba daga bakin jarumin ta fito ba, wani ne kawai ya ari bakinsa ya ci masa albasa. Kasancewar babu wata kafar sadarwa da jarumin ya bayyana cewa mahaifin nasa ya rasu, sai dai daga baya ne ya yi godiya ga 'yan uwa da abokan arziki da suka yi masa ta'aziyya. Ni da 'yan uwana muna miƙa saƙon godiya ga dukkan waɗanda suka yi mana ta'aziyyar mahaifinmu da ya rasu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Na gode da soyayya da ƙaunar da na samu daga gare ku gaba ɗaya. Allah ya bar zumunci.